Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wani gagarumin al'amari ya faru a tsakanin ƙasashen wanda ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurara ya ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da alaƙar da take tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka a ƙasashen kasancewa mai sauraro ƙasashe ne waɗanda suke da haɗin kai kuma suka haɗe kansu wajen ganin cewa sun taimaki ƙasarsu, sun taimaki al'ummar cikin ƙasar tasu. A yanzu haka mai sauraro ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin za mu kawo maka cikakkun rahotannin ka saurara. Amma kafin nan mai sauraro muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai wasu al'amura da dama suna faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu akan hakan. Kai ma na san cewa mai sauraro a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan wasu al'amuran da suke wakana a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso. Idan ba za ka manta ba, na san cewa ka san yadda wasu al'amura ko kuma mu ce yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka take samun ci gaba sakamakon haɗin kan da suka samu tsakanin ƙasashen guda uku, Nijar, Mali da Burkina Faso. Kuma a halin yanzu ka san cewa ƙungiyar AES wacce suka kafa tana nan tana ci gaba da ba da gudunmawa a ƙasashen domin ci gaban ƙasashen. A yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku ji yadda labaran suka kasance a dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasashen. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Yau kila zai kasu ne zuwa gida biyu. Na farko dai za mu duba waton batun matakin amincewa da ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO ta yi na matakan da ƙasashe uku na AES, da Niger, Burkina Faso da Mali suka ɗauka da cewa sun fice daga ƙungiyar, wanda kuma a hukumance a dokokin na ECOWAS zai soma aiki ne a ranar 29 ga watan gobe na sabuwar shekara. Sannan kuma ƙungiyar a zamanta na ranar shekaran jiya Lahadi ta ce kofofinta na buɗe kuma ta ba da dama ga waɗannan ƙasashen tare da ƙara musu wa'adin watanni 6 na sake yin nazari akan batun ficewar tasu. Yayin da kuma a ɗaya ɓangaren ƙasashen guda uku na AES suka fitar da sanarwa, inda a cikin sanarwar ta suka jaddada da kuma cewa bakin alƙalami ya bushe akan matakin da suka ɗauka na ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS. Juyin mulkin ƙasar Nijar da ya gudana a ranar 26 ga watan Yulin shekarar bara, abubuwa da dama sun wakana tsakanin ƙasashe uku na AES da kuma ƙungiyar ta CEDEAO. Ɗaya daga cikin abin da ya fusanta shugabannin waɗannan ƙasashen guda uku hama da al'ummomi musamman dai na Nijar Shine irin matakai na takunkumai na masu tsanani da ta ƙaƙabawa ƙasar ta Nijar, ciki kuwa har da ikirarin yin amfani da ƙarfin soja domin dawo da hamɓararren shugaban ƙasa Chad Mohamed Bazoum, abin da ya fusata al'ummomin ƙasar ta Nijar da kuma sauran ƙasashe aminai Chad da Mali da Burkina Faso, wanda suka ce a wancan lokacin duk abin da taɓa Nijar tamkar an kai wa waɗannan ƙasashen na Mali da Burkina yaƙi ne. Har kawo yanzu dai gwagwarmayar bata ƙare ba. Ko yaya su al'ummomi ko kuma su al'ummomi na waɗannan ƙasashen, musamman dai Nijar, suka ji dangance da waton zancen ficewa a ƙungiyar ta CEDEAO, kamar yadda shugabannin suka ce bakin alƙalami ya bushe? Shin akwai goyon bayan haka nan ko kuma a ba da lokaci na watanni 6 ɗin da ƙasar, ko kuma ƙungiyar ta ECOWAS ta ce ta ba su shugabannin waɗannan ƙasashen na su yi nazari? Batun da za mu tattauna kenan, da kuma wani batu shine wani matakai ne kamata a ce an ɗauka don min daƙile waɗanda ke amfani da shafukan sada zumunta ca da réseaux sociaux kenan wajen yaɗa labarai waɗanda ba na gaskiya ba akan abin da ke faruwa musamman a nan Nijar. Da baya-bayan nan shine harin da ya wakana a jihar Tillabéri, garin Tera. An ga yadda shafukan sada zumunta suka ɗau ɗumi, inda har aka waɗansu suka riƙa ba da alƙaluma waɗanda ba na hukumomi ba akan abin da ya faru a wannan yankin, abin da ya kai ga waɗansu kafofin yaɗa labarai na ƙetare ma suka haɗu da fushi na hukumomin wannan ƙasar. Duka za mu tattauna mu ji ra'ayoyin malamai da muka gayyato a cikin wannan zauren. A dama ta, a hagu kuma masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Malam Habibullahi Gado, magatakarda na haɗaɗɗiyar ƙungiya ta Senate, kuma ɗaya daga cikin 'yan fafutuka na ƙungiyoyin fararen hula a wannan ƙasar. Habibu, barka da wani lokaci. Mun gode da karɓar goron gayyata a cikin wannan shirin. A kusa da shi kuma akwai Malam Ibrahim Boubacar Ibe, shi kuma shine shugaban ƙungiyar matasa ta CJDN, wato ɗaya daga cikin waɗanda ke fafutuka na ganin wato abubuwa sun tabbata da kuma tafiya a cikin wannan ƙasar. Ibe, barka da wani lokaci.
Barka da.
Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. A haguna, a dama ku masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Madan Abdullahi Nafisatu, tana wakiltar ƙungiya ce ta Kwasina, su ma ƙungiyoyi ne na fararen hula da ke kawo goyon bayan su ga tafiyar wannan mulkin na CNSP. Madan, barka da wani lokaci. Mun gode da karɓar goron gayyata a cikin wannan shirin. A kusa da ita kuma akwai Malam Muhammad Nasir, shi kuma yana wakiltar, ko kuma shine shugaban haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na wato SP. Nasir, barka da lokaci. Ka zo a makare, ka ce ka kamance. Ba matsala, abubuwa ne sai a hankali. Habibu, da kai zan farawa. Shekaran jiya ECOWAS ko kuma CEDEAO sun yi zaman taro, inda a zaman taron nasu sun ce sun yarda da matakin da hukumomin ƙasar Nijar suka ɗauka da na Burkina da Mali na cewa sun fice daga ƙungiyar, wanda kuma zai fara aiki ne ranar 29 ga watan gobe na Janvier idan Allah ya kai mu. Sannan kuma sun ce kuma sun ƙofa na buɗe, sun ba da wata kafa na wata 6 ƙasashen su ƙara nazari maimakon fice a kwata-kwata. Ban sani ya ka tarbi wannan, kun sha cewa ya zama cikin CEDEAO a yanzu bai da wani amfani.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zakari, kan fara da ina gaida mutanen Niger Canal 3 duka. Daga DG zuwa gardien na bakin ƙofa.
Masha Allah, mun
Kuma ina gaida wanda muna tare yanzu, wanda za su kawo bakin ƙoƙarin su cikin wannan muhawara. Kayan fara kuma ina roƙo Allah mai kowa mai komi, wanda bai roƙo kowa. Sojawan mu suna fagen daga, Allah ya kama musu.
Amin.
Allah ba sa a bisa munafikai da azalumai.
Amin.
Wanda suka rige mu gidan gaskiya, Allah ya sa kwanciyar hutawa ne.
Amin, amin.
Kuma wanda suka ji mu, Allah ya kawo musu sauƙi cikin kalilan lokaci.
Amin.
Lalle kowa kamar mu, kowa ya saurari wannan maganan da shekaran jiya mutanen ECOWAS suka yi. Taro suka yi nasu na kansu. In ka dibi cikin taron nan, mahi yawan su ma nasaru ne. Ba ma mutanen shugaban mu ne, yawancin su duk nasaru ne. Abun da ba a yarda wurin ƙasashen su, ina suna taro na Union ko na abun nan, ba su sa mutanen mu su ta kyan. Amma su in muna taro sai su gani sun zo da dama. In ka diba duka kowane lokaci su ne. Mu abun da muke so ku gane da duk abun da suka doka ba wai maganan su ne na bakin su ba. A'a. Abun da ka yi a fara a faɗe su wannan kana ji shi cikin bakin RFI ko bakin France 24 ko TV5 sauran. Ina so ku gane da tahiyyan nan da muka yi, kamar ina ba ku misalin kadan, duk 'yan Nijar suna sauraren mu. Wannan matsala ka kama wani, amma zan ba ku Daidai misali yadda ya kamata ku yi a fahimce na yadda za ku gane me suna yi. Kamar yaro ne aka yi shi bayan shekara guda haka, ka gane, bayan shekara guda da rabi an aihe shi kyan likita, sai aka ce yaron nan da aka yi shi ba a yi da aihuwan shi ba. Sai ake uwar yaron nan ya mai da yaron nan wurin da ya hita. Kenan an kawo uwar shi magana, an kawo likitan magana, mu da kanmu da muna mun ta wurin sunan an kawo mun masala. Kenan abun da ba zai yi wa shine ana so a yi. Shine me da suka yi maganan nan, mu da muka yi magana muka ce wanda ya yarda cikin wannan procedure za a rake da shi, shi an mi wanda yake zai bi ka'ida inda sai da yawo ma da kanta cikin ta yana ta bi ka'idodi da ya kamata mu ya gwada mun da muna cikin sai da yawo. Amma ka'idodin da ya doka, mu doka dai misali riwon iyaka.
Iyaka.
Babu cikin takardun sai da yawo, babu wurin da aka ce ana yin rihe iyaka ga wani kasa da bai da teku, babu shi. Babu takardar da ya faɗi. Amma sun yi shi saboda nasaru suka ce su yi shi. Sun gani sun azuko in sun yi shi za mu mutu. Banda shi suka ce suna kawo mun hari. Cikin takardun na sai da yawo babu wurin da aka nuna da wani kasa tsakanin 'yan kasa suna da matsala ake kawo musu hari, babu shi. Amma sun yi shi ba su diba wannan dokokin ba. Amma da muka ce muka hita, sai suka ce a akwai dokokin da za a bi. Mu da ku da kuna doka matakan nan, ba ku diba dokokin nan, babu ta yadda kuka kin dokokin nan, amma kun ce kun yi shi saboda nasaru sun ce ku yi shi a
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan wannan rahoton. Haka zalika na san cewa dole a matsayinka na ɗan ƙasar za ka bayyana wasu al'amura wanda ya kamata a ce kowa daga cikin ƙasar ya bayyana ra'ayinsa akan hakan. Na san cewa mai sauraro dole ka san cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar tana ƙara samun ci gaba da karɓuwa a bainar jama'a, ganin yadda a yanzu haka shugaban ƙasar ta Birgeniya Janaral Abdurrahman Tchiani yake son ƙasar kuma yake ba ta gudunmawa kuma yake kawo mata ci gaba a kodayaushe. Hakan ne ya sa mutane daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suke bayyana haka. Haka zalika mutanen ƙasar Mali. Haka zalika mai sauraro, a yanzu haka mutanen ƙasar Mali sun fito suna bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ƙasa ce wacce ya kamata a ce ta ci gaba tun ba yanzu ba, amma sai a halin yanzu da ta samu shugaba mai kishi take samun ci gaba. Domin kuwa da ba don shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ba, da tuni ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ta kai matsayin da take da shi a yanzu haka ba. Na san cewa mai sauraro a yanzu haka dole za ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan rahotannin da ka saurara. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.